A raba wane da wance, ko a raba wane da wane, ko makamantan haka. Daga ƙarshe, abin da muke cewa mu dai a matsayinmu na masu wa'azi, tambihi ne da faɗakarwa. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Masu mulki, sarakuna da hakimai da dagatai, ku ji tsoron Allah. Ƙasashenmu sun cika da 'yan sihiri da 'yan tsubbu. Ƙasar Zazzau ta shahara da manya-manyan malamai a lokutan baya. Yanzu kuma ƙasar Zazzau tana neman ta shahara da manya-manyan matsafa. Duk ofishin da ka shiga daga Abuja, an aka ce daga Zaria kake, to sai ka ji an kira sunan wani kafcecen matsafi ko ɗan sihiri ko ɗan tsubbu, a ce ko ka san wane? To mu dai da muke da ido tsakar ka sai mu ce eh, mun san shi, matsafin nan ko? Ta ci a'udhu billahi. Ce a ai ka ce ko na san shi ne? Eh, ni na san shi, ina ga kai ne baka san shi ba, shi yasa kake mamaki. A'udhu billahi. Wane wane da ke anguwa kaza, eh, matsafi ne ai. Amma ka je ka ce mishi ka faɗa wa wane wane ya ce shi matsafi ne. To Zaria tana neman ta shahara da kuma sunayen manya-manyan matsafa, bayan a da Zaria ta shahara da cewa Zaria birnin ilimi. Yanzu akwai anguwa guda duk Najeriya an aka faɗi wannan anguwar, anguwar a Zaria take. To anguwa ce ta matsafa, anguwa ce ta 'yan tsubbu, anguwa ce wadda yake babu abin da ake sai fasadi da barna. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Sarakuna, hakimai, Allah zai tambaye ku. Sarakunan da suke aiki da matsafa, ku ji tsoron Allah. Babu abin da tsafi zai kare ku da shi. Idan an gayyato wannan tsafin ne don a kare mulki, zai iya kare mulkin zuwa wani lokaci, amma ku sani da cewa da tsafi da tsibbu yana da expiring date. Kamar yadda ka san madara da magani, akwai rana ko lokaci da za a ce lokaci kaza magani kaza ya mutu, gashi kuma kana ganin shi. To akwai lokacin da irin waɗannan abubuwan ba za su yi aiki ba. Sarakuna, ku tuna da cewa duk inda aka ji sarki ko hakimi ko dagaci a wannan ƙasa tamu, to sarauta ce ta musulunci, ba ta gargajiya ba ce, sarauta ce ta musulunci. Kuma aikin da waɗannan da suka gadan muku da sarauta suka yi shine gyaran addini, tabbatar da tauhidi. Yau akwai sarkin da yake yana zaune kujera ne ta musulunci, amma ya koma ya zama sarkin gargajiya. 'Yan tsubbu sun bashi fatawa ya daina cin abinci da hannun dama, duk abin da ka bashi da hannun hagu zai ci shi. Sun bashi fatawa haka, wanda a musulunci ba mu san wannan ba. A al'adar mu ma ɗan maraya ya ce in aka bashi abinci in ya sa hannun hagu sai gyatuma takan doke shi, takan ce ubanka bai gada ba. Wato mu Hausawa ba mu gaji ma ci da hannun hagu ba, ba al'adar mu bace, hadisi kuma ya hana. Amma shi yau da hannun hagu yake cin abinci saboda me? Sun bashi fatawa in har ya ci da hannun dama, to wannan kwarjinin da yake da shi, yadda in ya daka tsawa za a kwana uku ana makyarkyata, to zai lalace. An ba shi asiri ne yadda in ka ɓata mai rai, in yi maka tsawa sai ka kwana uku hantarka tana rawa. To saboda haka sharaɗin kuma asirin ya tabbata shine kada ya ci da hannun dama, duk abin da zai ci ya ci da hannun hagu. Ta yara hannun kashi. 'Yan siyasa ana cin ƙuri'a ne da kyautata wa mutane da aka yi, ba wai da kyautata musu da aka ce za a yi ba. Wai abin mamaki, wai a Najeriya yanzu an kasa samun ɗan siyasa irin Abubakar Tafawa Ɓalewa? Abubakar Tafawa Ɓalewa da aka zaɓe su suka yi kamfen da suka ci, duk ayyukan da suka yi alkawarin za su yi sai da suka gama kafin tenuwa ta ƙare, kafin shekarun su ƙare, har suka fara wasu ayyuka da ba su yi alkawari ba. Da ya zo zaɓen tazarce, da ya zo kamfen ɗin tazarce, sai ce, ya ku 'yan Najeriya, Ku zaɓe mu dan mun yi muku. Wani ɗan siyasa kaje ke kamfen irin haka? Ku zaɓe mu dan mun yi, sai dai ku zaɓe mu za mu yi. Ayya, ka buga your knock, ka yi knock dan za a yi. A me yasa da ba kai ba? Saboda haka 'yan siyasa kyautata wa jama'a ake, a mallaki zuciyarsu, ba tsafi ake ba. Ya za a ce malamai suna wa'azi suna cewa kada a je gidan boka, kada a je ɗan tsubbu, kada a je kaza, amma jama'a sai a je wurin ɗan tsubbu sai a karɓo tsubbu, sai a tafi water board ko borehole ko gidan da ake fiyo wata, sai a je a antaya muku, sai ku zo ku yi ta shan fiyo wata da magungunan da 'yan tsubbu suka bayar aka sa wai don a mallaki zuciyarku. Wai an kasa mallakar zuciyarku a sa muku mutuwar zuciya, yadda an murda zaɓen ma ba yadda za ku yi, sai ku shiru ku ce Allah ya isa. Shi dama wai Allah ya isa yake so. A ji tsoron Allah. Mu abin da muke so a yi siyasa da gaske, domin ita siyasa jama'a an taɓa yinta a Najeriya. Shekara 200 da ta wuce su Ɗan Fodiyo suka yi siyasa, sannan su Sardauna sun zo sun yi siyasa, su Tafawa Ɓalewa sun yi siyasa. To amma yanzu demokuraɗiyya ake yi. Demokuraɗiyya ko in baka san ma'anarta ba zalunci ce, amma siyasa ita ce a mallaki jama'a a bisa su suka zaɓi wanda zai mulke su. Amma demokuraɗiyya a kurkusa nan inda muka fara ganin demokuraɗiyya ga ta nan a ƙasar Algeria. Aka ce a fito a tsaye da ɗan takara, aka tsaye da 'yan takara. Kashi 96 na mutanen ƙasar Algeria suka zaɓi mutanen da su suke so, sai America ta ce to amma ba su ake so ba saboda musulmi ne. Sai aka ce a rusa zaɓen kuma a ce an kafa gwamnatin wucin gadi, in ya so sai a ce a sake zaɓe. Shine su kuma waɗannan samari suka ce a'a, sai dai kuma a yi jihadi ba sauran zaɓe. Shine tun wannan lokaci ake jihadi. Shine za ku ji ana ce musu salafiyatul jihad a ƙasar Algeria. Zaluntarsa aka yi, aka ce a fito da 'yan takara, suka fito da 'yan takara suka naɗa. Da suka naɗa kuma kashi 96 na mutanen suka zaɓe su. Sannan ga su Ismailu Haniya a ƙasar Filistinu. Su Ismailu Haniya siyasa suka fito suka kafa, mutanen ƙasar Filistinu gaba ɗaya suka zaɓe su suka ci. Yanzu an mai da su ma saniyar ware, an ce an yanke ƙasar su ma ta Gaza. Ɗazu nake gani a CNN ana cewa ma wutar lantarki ma za a yanke musu. Yanzu ma su gaba ɗaya ba a yi da su. Yanzu shugaban Falasɗinawa ma tun shekaran jiya har zuwa yau da rana yana tare da shugaban Yahuda, gaba ɗaya yana danka al'amarin ƙasar Falasɗinawa a hannun Yahuda, cewa gaba ɗaya mu mun yadda ma ku wuce gaba ku zama limamai, mu ko iƙama ma ba za mu tayar ba. A halin cewa aka yi a fito a yi demokuraɗiyya, a fito a yi demokuraɗiyya, da aka fito ɗin kuma shikenan. To shi yasa sai mu muka fahimci cewa ashe abin da ake nufi da demokuraɗiyya shine zalunci. Idan jama'a suka ce ga wanda suke so, sai koma sai a ƙaƙaba musu wanda ba shi suke so ba. To wannan demokuraɗiyya ce. Mu abin da muke so a yi siyasa shine a kyautata wa mutane jama'a. In aka kyautata musu sai a zuwa ce to jama'a mu ɗin nan ne dai. Dan bari ku ji jama'a, da ɗan siyasa da mai neman aure fa ba dan Allah yake yi ba. Ya kamata kowa ya fahimci karatun. Duk wanda yake neman aure ba da toshi ya ce fi sabilillah ne, ƙarya ne, ba lada. Yana yi ne saboda manufa. Ku karanta fiqh sunna, dan haka mai fiqh sunna ya ce idan ba a baka ba za ka iya zuwa ka karɓa abinka. Dan dai ka ce ka yafe to sadaka ce, dama ba yafe. Kwacewa aka da zaka ce ka yafe, kai ka ba da aure ka aka ce ba za a aure ka ba, karɓo abinka ka kai inda za a aure ka. Ina fata an gane. Saboda haka ɗan siyasa idan ya bayar da abu yana bayarwa ne don ya tsinta a gaba, gaban kuma ba ta lahira ba. Ba ɗan siyasan da yake bayarwa don ya karɓa a lahira, yana bayarwa ne don in 2011 ta zo a ce sai shi. Me yasa ba za a kyautata wa mutane ba? Mutanenmu suna buƙatar ruwan sha, suna buƙatar tsaro, mutanenmu suna buƙatar wuta ta lantarki, mutane suna buƙatar a taimaka musu.
Mutane suna buƙatar in matsala ta taso a saurare su, ka ai musu dictatorship, ka ai musu mulkin kama karya. Waɗannan abubuwan mutane suke buƙata a yi musu mana. Kuga cewa in lokacin zaɓe ya zo, in ba za su yi solidarity ba, in ba za su goyi baya ba. Amma me ya kai a ce to tunda mutane ba su so sai an kai wane wurin boka, boka ya girka shi, wane sai ya yi wanka da jini. Jini jama'a, jini, mutum ya wanka da jini, musulmi ya wanka da jini. Ko kuma kaga an baiwa mutum wasu abubuwa na tsubbu jama'a, a ce waye je yana kewaye Ka'aba yana zubarwa. Sai ga kuna tafiya da mutum yana zubar da abin, kace malam, sai ka ga banza da kai, saboda kai ka ɗauka wani abu ne ya faɗo. A'a, an ce ya zubar ne ana. In ya zubar aka taka a wurin Ka'aba, a Ka'aba ko a yi tsafi a Zariya, kuma a bi Allah har ƙofar ɗakin shi, har ƙofar ɗakin Allah, kuma a je a zubar. To a ji tsoron Allah. Daga ƙarshe abin da muke cewa shine muna nasiha ta musamman ga su 'yan tsubbu, ku ji tsoron Allah, ku bar tsubbu. Kuma ku sani da cewa in kun bar tsubbu ba lallai ne ku samu rayuwa irin yadda kuke so ba. Domin ni na ga mutanen da suka bar tsubbu jama'a, rayuwar kuma ta zama azaba gare su, ta zama bala'i gare su. Amma wannan jarabawa ce. Da ka ci tsubbun ka ci daɗi a nan kuma ka sha wuya a can, wallahi gwamma ka ci wuya a nan ka sha daɗin a can. Amma fa na son ku gane duk inda ɗan tsubbu yake ban rage ko ƙwaya ɗaya ba. Ko da kuna ganin yana samun kuɗi, yana samun biyan buƙatu, to yana cikin ƙunci kuma a rayuwa. Sannan sai ka samu a cikin gidan shi akwai matsala wadda ta fi ƙarfin shi, kuma wadda ta shafi tsubbun nashi da yake wa mutane. Ko dai ka samu matar shi duk inda ta yi ciki, cikin na zubewa, ko kuma kaga ana haifan mishi ‘ya'ya waɗanda suke masu kama da aljanu, saboda su aljanun da suke mishi aiki ai ba za su ƙyale shi haka ba. Saboda haka ine muku nasiha ‘yan tsubbu, ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku bar tsubbu. Idan kuna da karatu na fiqihu ko na hadisi ko na Qur'ani, ku koma kuna karantarwa gwargwadon yadda rayuwa ta samu, kuma a karɓe ta, kuma a yi haƙuri da ita. Annabawa haƙuri suka yi da rayuwa, salihai haƙuri suka yi da rayuwa. Jama'a, malami irin Ɗan Fodiyo a ce sai ya yi tufkar igwai na awaki sannan yake siyarwa ya ci abinci, haka fa har ya rasu sana'a shi kenan. Ɗan Fodiyo igiya awaki yake tufkawa daga hantsi zuwa sallah azhar, almajirai su ɗiba a kai kasuwa a sayar, a yoce fa ne a siyo kabar da za a tifka ta gobe, sannan kuma wasu daga cikin kuɗin kuma a ware abin da za a taimakawa addini. Ɗan Fodiyo sana'a shi kenan. Abdullahi Gwandu ƙanin Ɗan Fodiyo, shi kuma ƙwadago yake fa. An ce ƙwadago ya karɓa zai je ya girbe wa wani dawa. Girbin dawa zai yi akan sile, sile zai girbe dawa. Abdullahi Gwandu ya haddace Ƙur'ani da hadisi da fiqh, amma garin haka ya je kardajiyar dawa, to icen dawa ya yanke shi, jini ya zuba har ya kwanta ya rasu. Malamai, amin amin, malamai ku yi haƙuri da rayuwa. Idan ka gama tsubbu ko ka tuba daga tsubbu baka da sana'a, tafi ka je ka samu sana'a. In kuma kana ganin zai zama abun kunya, bar garin jama'a. Ta iya yiwa mutum ya tuba yana tsubbu a nan garin ko in ya koma kuma za a rinka mishi dariya ko, to shikenan sai tafi Fatakwal. Shikenan sai ka tafi Fatakwal. Wallahi in ka tafi Fatakwal wani ma ya san kai dan tsubbu ne? Ba wanda ya san kai ka tuba ka abin nan. Zaka iya dako a can, zaka iya kama saniya a can, zaka iya duk abin da kake a can, ba wanda ya san abin da. In ba haka buga ka tafi Maiduguri can wajen ba ga kai ta kamun kifi. Ina fata an gane. Ka je ka yi abin da zaka kare mutuncinka. Jama'ar musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana albarka. Wannan masallaci da aka buɗe shi muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin kawo albarka da rahama a cikin shi.
Waɗanda suka yi wannan aiki na alheri, mu ne musu addu'a Allah ya musu tukuici da aljanna. Wannan gari na Dogara, muna roƙon Allah ya sa mishi albarka. Mata da maza da ke garin nan, da 'ya'ya mazansu da matansu, samari da 'yan mata, yara ƙanana, baki ɗaya mu ne musu addu'a Allah ya sa musu albarka. Jama'a, mu kuma da muka zo daga nesa domin jin wa'azi ko yin wa'azi, Allah ya koma da mu gidajenmu lafiya. Allah kuma ya ba mu ladan abin da muka karanta. Amma jama'a, muna da wata gagarumar lacca da muke gayyata ku rana ita yau. Wannan lacca ta kai ta kawo, domin matsalar da na fara faɗe ce. Shi wannan gari namu na Zazzau, jama'a, Allah ya albarkaci garin nan da ilimi. Ka kewaya duk Najeriya ta arewa, ban rage maka ko ɗaya ba, tun daga da har yau ba garin da ya kai garin nan yawan makaranta. Duk makaranta da ke duniyar nan zaka samu, tun daga jami'a har polytechnic har FCE har koyaya sunanta, akwai irinta a nan Zaria. Allah ya albarkace mu da haka. Sannan ka koma ilimin Muhammadiyya, tun daga hadisi, fiqhu, larabci, kowane iri a garin nan za a yi graduating ɗinka har ka zama duk abin da kake so ka zama. Wannan albarkacin wani bawan Allah ne daga cikin bayan Allah da suka yi sarautar garin nan mai suna Sarkin Zazzau Jatau. Wannan bawan Allah salihi ne, mutumin kirki. Da ya ji Ɗan Fodiyo na wa'azi sai ya ce, kun ga abin da bawan Allah ne yake faɗi duk gaskiya ne. Aka ce gaskiya ne? Ya ce wallahi duk gaskiya ne. Saboda haka sai rubuta takarda aika a Ɗan Fodiyo cewa mu mutanen ƙasar Zazzau mun ji labarin karatunka kuma mun yarda cewa gaskiya kake faɗi. Sai Ɗan Fodiyo ya ce to abin da za a yi, a turo malamai su zo su taya bawan Allah nan aiki. Kun ji asalin malantar Zaria. Shine aka turo malamai Sakkwatawa, Zamfarawa, Fulani, Bare-bari, Katsinawa, kowa aka turo duka. Da haka in ka zo Zaria sai ka ga malami Banife, malami Bayarabe, malami wane duka, duk albarkar da Sarkin Zazzau Jatau ya jawo ce. To abin da yake faruwa jama'a, mun fara ganin wani ci baya ne, shine wasu na zama 'yan tsubbu, matasa kuma jama'a. Sai ka ga matasa 'yan shekara 25, 27 sun zama 'yan tsubbu. Sai ka ga 'yan shekara 17, 18 suna roƙo, maroƙa. Ka je gidan suna ko gidan biki, sai ka ga uba ya jawo 'ya'yan shi samari guda tara, wai yana koya musu roƙo. Anya jama'a, in muka ci gaba da haka, nan gaba wannan jami'ar tamu, anya za a samu mutum musulmi wanda zai karanta cikinta ko wanda zai karatu? ‘Ya'yanmu sun zama maroƙa. Kun taɓa jin profesa maroƙi? Kun taɓa jin ɗan tsubbu profesa? To shi yasa na tsara mana lacca. Taken wannan lacca da zan gabatar sunanta ilimi rayuwar ɗan adam. Ilimi rayuwar ɗan adam. Rana ita ranar Juma'a da daddare ƙarfe 8:30 daidai za a fara wa'azi, ƙarfe 8:15 zuwa 11 na dare a layin Maji Road, a nan dandali Markazu Salafiya. Rana ita yau jama'a za a yi sanarwa a gidan rediyo, za a kai sanarwa talbijin, za a kai sanarwa masallatai, kuma duk inda ka ga takardar wa'azi kai ma ka taimaka ka yaɗa ta. Wannan taken wa'azi shine ilimi rayuwar ɗan adam, wato ɗan adam ba zai rayu ba sai da ilimi. Mu ko mutanen ƙasar Zazzau, to ilimi shine abin da zai zama ƙashin bayan rayuwar garin nan. In ba haka ba, in kuka duba ko kasuwanci ne garin nan, duk abin da aka buga aka buga, har yanzu garin nan kasuwanci ya ƙi karɓan garin. Ko Zaria tana competing da Kano? Zaria tana competing da Port Harcourt ko Lagos? To amma gaya mun kuma inda zai competing da Zaria a karatu. To kowa da irin baiwar da Allah ya mishi. To kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Idan har mashin lera te kukan zakara, dangi sa kore ta. Ka duba da kyau ka gani jama'a. Ka shiga cikin garin Zaria, za ka je ka ga almajiri yana bara, Bayarabe ne uban shi ya turo shi ya zo ya karatu a ina? A Zaria. Za ka ga Banife, za ka ga Ibra, za ka ga kowace kabila. A ce Zaria birnin ilimi.
Kwandasta yana jan ƙofan mota, in ka ɓata mai rai sai ja maka aya. Wannan Zariya ce jama'a, in ba haka ba wani garin kwandasta ashar zai buga. To anya kuma wannan abin in muka yi sakaci jama'a, sai ku ga an zo an yi abin da ba daidai ba. Shi yasa muke son za mu haɗa wannan lacca insha Allahu ta'ala, za mu yi magana akan ilimi, rayuwar ɗan adam. An ce akwai tambayoyi, sai dai za mu takaita su cikin minti 2 ko 3 kawai mu takaita su insha Allah. Wasu tambayoyin jama'a an daɗe ana yin su fa, an fi shekara 20. Wai ina hukuncin laya ta alƙur'ani? Laya ko ta alƙur'ani ce bata halatta ba jama'a. Sannan hukuncin shan rubutu a musulunci shi ma bai halatta ba jama'a. Ƙur'ani karanta shi ake addu'a, ba rubuta shi ake ba. To wannan ma ban fahimci menene ba. Wai mai tambaya ta ji an ce an so magani gurin mai, to wurin mai rauhani. Wai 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 wai. To wannan ke an kwantar da danja, kin kwanto danja kuma. Mai rauhani ai kuma ma ya fi ɗan tsubu sharri. Mai rauhani shi kan ai wannan bakin kafiri ne wannan mai rauhani. Ba ko tabbat ya da ya rubuta miki wannan karki karɓa. Ai mai rauhani gaba ɗaya maganin shi kawai a mishi yankan rago jama'a. Wato mai rauhani fa ma'anar shi aljani yake bautawa. In ka zo kana son magani sai ya shiga ɗaki, sai ya kira sunan aljanin, sai ya faɗi, sai ya sujuda, sai maganin ya faɗo, sai ya ɗauka ya fito maka da shi. Ai mai rauhani wannan jahannama ke. Allah ya kiyaye. Saboda haka ba kyau a karɓi magani wurin mai rauhani. To kun ji kuma wani shi, wai shi kuma mata kawai yake ba magani, kuma matan rana ɗaya tak yake badawa a sati, kamar Asabar. Wai in ba ran Asabar ba bai ba da maganin, kuma sai mata. Shi ma ɗan tsubbu ne. Yau me yasa sai mata kawai? Me yasa kuma sai rana ɗaya tak? Wato takhasusat ne. Tun na karanta wannan jama'a, kun ga littafin nan da ke gabana gashi, sai da na karanta shi wannan ƙasar 88 na karanta shi. Ku je ku nemi ƙasar ɗin As-Sarimul Battar, duk sai da ne sharhin waɗannan abubuwan. Akwai wanda ya fassara shi da turanci yanzu, ni kuma ina nan na kan fassara shi da Hausa. Waɗannan abubuwan jama'a, a ce magani sai kaza sai kaza, ba wani sharaɗi jama'a. Hanyar a ɓata ce kawai. Allah ya kiyaye. Magana da ne ɗazu irin rabt, wato namiji ne zo zai sadu da matar shi, wai sai azzakarin sai ta koma sai ta zama yar karama kamar yaro, wai yaya zai yi? Afuwan dama wannan ya tunasar da ni, na ce zan dan faɗi mafita akan wannan. Daga cikin mafitar da na faɗa, a karanta alƙur'ani. Amma rabtu in ya faru, yana daga cikin hanyoyin da ake warware rabt, shine in mace irin wannan a ce an yi mata asiri, an ji tana warin jaba, ko kuma ta kwanta bacci tana kukan karya, duk ba suna yi. Sai ku ji an yi wa mace asiri, da ta kwanta bacci sai ku ji tana haushin karya. To kai yanzu ka auro amarya ka ji tana haushin karya da daddare, da ka tashe ta kuma ta ce a ita ba mun sharinta take kawai, da ta koma kuma sai ta koma tana haushin karya. Duk wannan aikin su ne. Hanya mafi sauƙi a samu ruwa, a karanta qul huwallahu, a karanta falaki da nasi, a tofa. Wannan da ke fama da larurar ya rinka sha yana wanka kowane dare har zuwa sadda Allah zai bashi sauƙi, fes zai watsake insha Allah. Amma abin da muke nuna jama'a, ba wa Allah gaggawa. Kaka ce na yi na yi har yanzu Allah shiru. Allah yana jin ka. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu, sannan qad sami Allahu qawlan lati tujadilu. Duk abin da kake Allah yana jin ka. Saboda haka wannan hanya tana daga cikin hanyar da ke warware asiri kowane iri ne da izinin Allah. Don haka irin wannan da yake fama da azzakari na lankwashewa in ya zo saduwa da matar shi, Ya yawaita wannan, sannan a karanta irin waɗannan surorin, ƙul huwallahu, falaki da nasi, a tofa cikin man habbatu sauda, ya samu ya rinka shafawa a ainihin marashi, wato kewayen azzakarin nashi. Sannan dukkan mutumin da ake zargin asiri aka yi mishi ko aka yi mata, to kafin ka fara irin wannan wanka ko shan magani, ƙoƙari ka aske gashin da ke jikinka na hammata da na mara, kuma ka yi gyaran ƙumba, sannan sai ka fara irin waɗannan abubuwan. Jama'a, wani abun mamaki, akwai mutumin da aka tashi za a mai asiri, ƙumbar shi ake ɗiba a yi, ƙumba da ya yankan ƙumba. Don haka aka ce Imamu Ahmad yake cewa idan kuka yi yankan ƙumba, ku tattara a baku ku je ku binne. Za ka ga tsofaffin da an aka yi mai aski sai tattara a bashi, sai je san da zai adana. Kawai wani ya zo ya maka bita da kulli, tsoho malam, ka ga tsoho ya falle da gudu hallu koro a kafa. Ai ina fata an gane. Saboda haka kumba wani za a ɗiba, wani gashin kai. Don haka Imamu Ahmad aka ce in aka yi maka sai ka rinka ɗiban abinka kana adanawa. Ina fata an gane. To wani abin mamaki jama'a, wani mutumin aka yi mai asiri da ya zo ya yanke kumba, ya yi aski, ya gyara gashin hammata, duk ya aske, kawai yana yin wanka sai ji ya warke. Dama an yi wannan asirin ne an makala da waɗannan gashi da ke jikin shi. Ya yi gaskiya, annabi ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imam Muslim da Ahmad suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada musulmi ya wuce kwana 40 bai gyaran kumba, gyaran gashin hammata da na mara ba. Karka sake gashin mara ka ya wuce kwana 40, ko gashin hammata ko gashin kumba, ka rinka kana askewa. Ina fata an gane. Jama'a musulmi, waɗannan su ne tambayoyin. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai. Ƙasar mu Najeriya, Allah ya kawo mana rahama da albarka. Jama'ar musulmi, alhazanmu sun fara tashi ko za su fara tashi a wannan mako. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai mana su ya dawo mana da su lafiya. Wanda bai samu iko da damar sauke wannan farilla ba, Allah ya bashi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki addu'o'in nan da za su yi mana na alheri, Allah ya karɓa mana. Ya Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu Najeriya, ka tausaya mana, ka ba mu shugabanni na gari, har ya zama tsakaninmu da Saudiya sai dai mu je mu ibada, ba za mu yi sha'awar zama a cikinta saboda akwai wani abu wanda ya fi namu daɗi ba. Ya Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka ka raba mu da azzalimai da miyagun shugabanni. Allah ka yi mana maganin su, Allah ka fi mu sanin hanyar yin maganin su. Marasa lafiya da ke kwance a gidaje ko asibitoci, Allah ya ba su lafiya. Ya Allah, wanda duk yake da matsala a cikin gidan shi ko a harkar shi ta kasuwanci ko a ofis, Allah ka yaye mishi. Jama'ar musulmi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yanzu muna ɗanyen ganye da wane, wato muna ɗasawa, muna jituwa. Saboda haka duk abin da yake aikata daidai ne, gaskiya ne. Duk abin da yake faɗi daidai ne, gaskiya ne. Ashe wai ni ina makale da shi ne, ina biye da shi saboda ina sa ran in ya samu kujerun hajji zai bani ɗaya. To sai ya samu kujerun hajji sai ya hana ni, to sai in dawo ina faɗa da shi. Wannan ke fassara dama can ashe biyayyar da nake da kasantuwa ta tare da shi dama babu ikhlasi, to musuluncin bai kyautatu ba kenan. Ku kar ku manta muna ta magana ne akan husnul islam, kyautatuwar musulunci. Yaya musuluncin ka zai kyautatu ya zama excellent? Shine sai ya zama tun daga zuci har baki dan Allah kake. Ku ji wani sahabi da aka tafi yaƙin Khaibara da shi, aka zo aka yi rabon dukiyar ganima baya nan, sai annabi ya ba abokan shi ya ce ku aje mai. Da ya dawo sai suka ce ga rabanka. Ya ce me wannan? Suka ce dukiya ce manzo Allah ya bayar, ya ce a baka. Sai ce to shikenan, sai ya ɗau dukiyar. Sai ce ya tafi ya ce ya manzo Allah wannan me? Ya ce a rabanka ne da Allah ya ce a baka. Ku ji fa, rabanka da Allah ya ce a baka. Sai ce ai ni ban bi ka dan wannan ba, ni na bi ka ne dan in je jihadi a harbe ni a nan. Sai nuna wuyan shi, makoshin shi, ya ce in shiga aljanna. Ya ce dalilin da yasa na bi ka kenan, ni ba wannan ne matsalata ba.
Ma'ana wannan ba roƙaye ba, bai ma san da abun ba, kuma ba a bashi gaba da gaba ba, balle ma ya ji kunya. Aje mishi aka ce yayi, ai aka aje mai kuma ya ce shi ba wannan ce manufar shi ba. Jama'a, irin waɗannan musulmin muke buƙata. Muna buƙatar musulmi irin su Abubakar ne Siddiq, wanda ya danna kafiri ya ɗaga wuƙa zai yanka shi, sai kafirin ya koɗa Abubakar mari, sai Abubakar ya fasa yanka shi, sai ya ɗaga shi. Sai aka ce lafiya? Sai ya ce a'a, da zan yanka shi dan Allah ne, da ya mare ni sai na ji zafin mari da kuma wani fushi, to sai na fasa. Yanzu ni ma na shigo ciki kenan, dan Allah kuma da dan haushin da ya bani, ya ce sai na fasa, ba ikhlasi a ciki. To ku dubi yanzu yadda mutane suke jama'a. Da'awa nawa ce a Najeriya ta ɓarke ko ta samu matsala saboda wai wasu suna nan suna makale da da'awan ne, saboda in shugaban ƙasa ko gwamna ya aiko da da'awar motoci ko kujerun hajji ko shaddoji ko geron kunu a raba musu. Idan shi shugaban tafiyar ko masu shugabancin tafiyar suka raba a tsakaninsu suka cinye, sai da'awar sai ta watse. Jama'a, jam'iyya ce ake haka. Mu 'yan siyasa mu ne muka san wannan sirrin. Duk wanda kaga yana yin siyasa dama ne don ya samu wani abu. In aka ce an kawo reshen jam'iyya kujeru kaza, to za a rarraba. Idan har shugaban ya cinye, to jam'iyya za ta watse. Haka ne? Amma wallahi abun duniya bai isa ya raba musulmi ba, in dai dama musuluncin su ya cika. Ku kiyaye wannan. Idan me musuluncin ya cika, idan bai cika ba fa, wannan kuma za su iya watsewa bi mujarradin irin wannan in ya faru. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Wannan yana daga abin da ya taimaki a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, har ya rasu duk abin da aka kawo gashi sai kawo shi, shikenan sai a raba, sai ce duk su su kwashe, shi baya so. Motoci ne, buhunan shinkafa ne, sai ce duk su kwashe, shikenan sai tullabud duniya suka zo suka cika makarantar. Kowa sai yi naɗi irin na alƙalai, ƙarya ne gaskiya ne, shi ya zo. Da an zo wa wasan wani abu sai kaga wani bai san da tafsirin shi yake ba, bai san da Sahihul Bukhari shi yake ba. In ya ɗau mabudin mota ya tafi, sai bayan kwana biyu ya ce wai jama'a ran nan ba wanda ya ga tafsirin Raddul Abhani ana ca yuran da aka yi wawa ana kai wawa ta kawo ka dama har ka manta da Jalalainin ka ko Raddul Abhan. Ya kamata mutane su gane da kyau jama'a, abun duniya kuɗi ko kujerar hajji ko geron kunu ko sukarin azumi ko madarar azumi, waɗannan aikin banza ne, ba su kai su watsa da'awa ba. Amma a ce da'awa wadda ta ƙarfi akan kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin da'awar Izala, jama'a, a ce kuɗi ne ya wargaza ta, ya nuna wannan akwai rashin cikan musulunci. Kuɗi, a ce kuɗi ne ya tarwatsa ta. Me yasa an ce wane ya ci kaza, an kawo kaza, wane ya danna kaza, sai a ce abin duniya banza ya je danne mana. Tauhidin me ya danne? A'a. Sunna ya danne? A'a. Me ya danne? Motoci ne 10 aka kawo, ya je ɓoye su, sai a ce je a ƙaro mai ya ɓoye ma. Dama mu ba abin da ya kawo ba kenan. Ba za a zauna lafiya ba? Za a zauna lafiya jama'a, za a zauna lafiya. Amma wannan ba zai yiwu ba sai in musulunci ya cika. Kana ganin dai sahabin ɗibo dukiyar ya ce wa manzon Allah shi fa ba dan wannan ya zo musulunci ba. Dubi Abdurrahman ibn Auf, dukiya ya baro millions a Makka, ya shigo Madina bai da kotaro, aka ɗauki gida aka bashi, ya ce ya gode amma baya so. Aka ɗau mata aka bashi, ya ce duk abin da aka bashi ya ce ya gode. To me kake so? Ya ce dullu ne ala suq, kununan kasuwa, kununan kasuwa. Sunan wata lacca kenan da na haɗa, kununan kasuwa. Lacca ce kawai akan kasuwanci ita kuma. Kununan kasuwa kawai abin da ya ce kenan, dulluni ala suq, kununan kasuwa. Ana nuna mishi kasuwa sai ce a kai shi yan manja. Ya je sari galan guda yana kasawa a kutun butsa yana siyarwa. Nan da nan sai gashi manya-manyan jarkoki, nan da nan sai gashi shine overall dealer, shi yake shigo da tanka-tanka ta manja kuma garin ma.
To wannan dukiya jama'a, ya kamata mutane su gane abin da muke nema shine kyakkyawan musulunci kuma cikakke, kuma Allah ya karɓe shi, shikenan. To komai rasa komai, to ba komai. Saboda haka jama'a, ina gaya muku wannan, ku ne 'yan ƙungiyoyi, ku ne 'yan makarantun islamiyya, ku ne kuke da kwamitocin masallatai, ku ne kuke da kaza. Kuma 'yan siyasa suna amfani da wannan abin don su dargaza ku, tunda sun gane duk cikin yunwa kuke. Na haka da azumi ya zo, sai a aiko da kiret ɗin kwai guda 10, a aiko da gwangwanin madara guda 8, a aiko da ganyen shayi guda 4, a aiko da buhun gero, a aiko da sukari, a aiko da kaza. Lokacin hajji in yayi, sai a aiko da kujerar hajji ƙwaya 3. To kowa so yake a bashi, kuma kowa ya wasa wuƙashi, in ba a bashi ba to zai yanka musuluncin, ya ja nashi ya tafi da shi. Ba haka ba ne jama'a? Haka ne wallahi. Wallahi tallahi jama'a, abin da ya raba ƙungiyar Izala wallahi ba matsala addini ba ce, matsala kuɗi ce. An ce wannan ya danna kaza, wannan ya yi kwana da naira kaza, wannan ya hau kaza. Tambayar ita ce, akwai wanda ya danna wata sunna? Akwai wanda ya shakura wani hadisi? To da ma ba za a ɗago matsalar ba. Amma in har ka ga mutane suna faɗa a cikin addini game da duniya, game da duniya, to dama musuluncinsu bai cika ba, kuma suna yin musuluncin ne don duniyar. Amma wallahi barin gaya muku jama'a, kowa ya karkaɗa kunnen shi ji, wallahi duniya ba ta kai ai musulunci don ita ba. Dan da tana da daraja, wallahi da Bush bai samu mukami ba. Bush ko shara bai isa ba da duniya tana da makami a wurin Allah. Dan haka in dai akan duniya kake addini, wallahi ka bari. In ka fi Bush kafirci ma Allah zai baka. Ba ta da daraja a wurin shi, aikin banza ce. Dan Fir'auna ya fi Bush kafirci kuma Allah ya bashi. Dan haka waɗanda suka shigo cikin sunna don su samu kuɗi ko kujerar hajji ko don su samu aiki, to su koma. Mun kore su, su koma, ba guri. Ina fatar mun gane wannan da kyau. Duniya ba a bakin komai take ba. Manzo Allah ya ce da ta kai darajar fuffuken sauro. Jama'a, duk duniya ba kasuwar da ake sai da sauro. Sauro ba kuɗi ma ake bayarwa a zo a kashe shi. Ya fitini mutum, bai da daraja. Fuffuken sauro guda ɗaya duniya ba ta kai darajar shi ba. To yaushe za ka zo ka ga wai mutum wai yana sunna ne, wai saboda me? Saboda ya zo yana neman aure a gida kaza, kuma uban ahalus sunna ne, to bari ya zo ya sunna dan ya samu wannan. Ina tsadar sunna ta fi ƙarfin duniyar nan gaba ɗaya. Ta fi ƙarfin duniyar nan gaba ɗaya. Sunna ana yin ta ne dan abu ɗaya, shine dan Allah. Faliwahidin kun muwahhidan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka ku ji wannan da kyau. Hadisin sahabi Abu Sa'idin qala, ya ce idza aslama al-abdu fa hasuna islamuhu ko idan bawa ya musulunta kuma ya kyautata musuluncin shi, kataballahu lahu kulla hasanatin kana azlafaha. Allahu akbar. Jama'a, wannan hadisi yana daga cikin ahadithul fada'il, hadisan falala waɗanda suka inganta. Ku ji jama'a, idan bawa ya musulunta kuma fa ya kyautata musuluncin, ba kowa ba kenan, wanda ya musulunta ya kyautata musuluncin shi. To wannan hadisin me yake nufi? Sai wanda yake ba ma guje ne ya musulunta? Yanzu kamar mu nan da aka haife mu a musulunci, kabirin an kabirin, iyaye da kakanni, yanzu mu ba za mu ci wannan falala ba? A'a, ba hadisin haka yake nufi ba. Ma'ana duk bawan da yake musulmi ne ya miƙa kanshi ga Allah, sabon musulunta ne ko da ɗaɗɗe ne, ko a musuluncin aka haife shi, ko shi ne ma saniya sinai ne irin Abubakar, ko shi ne Aisha wadda ta ce ita tashi ta kawai ta ga iyayenta na musulunci, ita ba ta taɓa ganin iyayenta na kafirci ba, tana daga cikin waɗanda suka ga wannan daraja a cikin sahabbai. Mafi yawancin sahabbai ko dai ya waye gari uwar shi na kafirci ko uban shi, kamar Sayyidina Abubakar, sai da aka yi ta taɓur za tukuna da uban sannan ya musulunta. Umar, uban ya zama ya mutu yana kafirin shi tuntuni. To amma ita Aisha cewa ta buɗe ido kawai ta ga ubanta da uwarta musulmai ne, hasali ma har ubanta ya gina masallaci a ƙofar gidan, ƙarshen musulunci ma kenan.
Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? To komai daɗewarka a musulunci, in ka kyautata musuluncin, to ku ji sharaɗin kenan, to duk wani aikin alheri wanda ka taɓa aikatawa a da kana kafirci, to wannan ainihin aiki Allah Maɗaukakin sarki zai rubuta shi a matsayin hasana. To wannan gaba ta hadisin kuma tana bayyana falalar wanda ya taɓa yin kafircin a da, sannan ya zo ya yi musuluncin mai kyau. To duk aikin da ya a da, kafiri ne da, Kirista ko ba Yahude ko ba Maguje, kun san suna sadaka aiko, sai ɗauki sadaka ya bayar. Wannan sadaka ko kafiri ne ya yi ta, sunanta sadaka, kuma ladanta ɗaya da sadakar da musulmi ya yi, sai dai ba za a karɓa ba. Za a rubuta mai ladan ya yi sadaka, amma ba za a karɓa ba, sai a aje. To idan ya musulunta, ya kyautata musuluncin nashi, to duk waɗancan ayyukan alheri da ya yi sai a dawo sai a rubuta su. Wa muhiyat anhu kulla sayyi'atin kana azlafa, kuma duk wani laifi da ya taɓa a da sai ainihin a share mishi shi. Thumma ba'da zalika alqisas, daga nan kuma babu sauran wani abu da Allah zai kama shi da shi. Ku ji wannan jama'a, kafirin da ya kafirci yanzu, Bush da zai musulunta, duk bayan Allah da ya kashe, duk ƴaƴan da ya mayan marayu ɗin nan, Allah zai yafe mishi gaba ɗaya. Kai, da Bush ya san wannan jawabi da ya ji shi ya karɓa. Sai dai Bush baya jin wa'azi, baya jin wa'azi. Bush maƙiyin musulunci ne jama'a. An taɓa hira da shi, shin yana karanta wani abu game da musulunci? Ya ce shi bai taɓa ba, baƙin kafiri ne Bush, Bushman Bush. Ko da turanci sunan shi daji, daji, ɗan daji, Bush. Ko da turanci, ina fata an gane, ko da turanci mutumin banza ne, Bushman, George Bush kaji. Summa ba'da zalikal qisas, to bayan haka sai kisasi, shine in ya buge wani a buge shi, in ya karya wani a karya shi, in ya kashe wani a kashe shi. Alhasanatu bi ashri amsalha, kuma duk sanda ya aikin alheri guda ɗaya sai a ninka mai zuwa 10, ila 700 dha'af, zuwa ninki 700, amma fa da sharaɗi jama'a, idza hasuna islamahu, idza hasuna islamahu, ko idza hasana, ko idza hassana islamahu, in ya kyautata musulunci shi. Wasayyi'a, mugun aiki kuwa, bi misliha, in ya aikata mugun aiki sai a rubuta mai zunubi daidai da mugun aikin, illa an ya tajawaza Allahu anhu, sai dai in Allah ya ga dama ya yafe mishi. Kun ji falala Allah nan, sai Allah ya ce sai in Allah ya yafe mishi. Ka gani, wato akwai yiwuwar Allah zai yafe. Can kuwa kaga ba a ce sai dai in Allah ya ɓata aikin ba, tare da cewa ta yiwu aikin zai ɓaci ko, amma ba a faɗi wannan ba, saboda duk mugun abu ba a danganta shi ga Allah. Duk alheri shi ake danganta ga Allah da halin mutunci. Dubi mutunci a nan shine me, in yi aikin alheri guda ɗaya sai a ninka mai so 10, a ninka so 700. Sai aka bar magana haka. Da sai Allah ya ce sai dai in ya ɓata kuma sai a ɓata mishi. Amma kaga Allah da yake akwai mutunci, akwai karimci, sai bai ambaci, amma sai ya ce mugun aiki ko sai a rubuta mai daidai da mugun aikin, sai dai ma in Allah ya ga dama ya yafe mai sai a fasa rubuta gaba ɗaya. Jama'a, falala Allah tana da yawa, Allah ya ba mu. Wa fi riwayatin ukhra, a cikin wata riwaya, qila lahu, sai a ce da shi ista'nifil amal. Idan kafiri ya musulunta, ya kyautata musuluncin shi, sai a share mai zunuban shi, ayyukan shi na alheri da ya taɓa a da sai a dawo da su a bashi lada. Jama'a, kun ji sirrin da ya sa da kafiri zai gama kafircin shi kakaf, ya zo daƙiƙar ƙarshe ta mutuwa ya ce la ilaha illallah, sai ya shiga aljanna. Ku duba jama'a, yana faɗin kalimar shahada sai a share zunuban. Sannan ai ba zai rasa wasu abubuwa da ya aikata ba, ko da taimakawa marayu ne, ko cike wata kwata, ko wani abu da ya taɓa ko yaya, to wannan abun kuma sai a rubuta mai, sai ya zama kenan ma'ana da hisabi ma za a yi mai sai an same shi da wasu alherai. Jama'a, Allah karimu ne, Allah yana da karimci, Allah ya mana. To sai a ce da shi ista'nifil amal, yanzu ci gaba da aiki kawai. Ina ma'ana shikenan an share komai, yanzu sabon shafi ne aka shiga na rayuwa. Na'am. Alaikum.
Wannan gaba da yake sun makana ba'da zalika.
Eh.
Wannan yana nuna cewa laifin da ya ma Allah zai gafarta mashi, ko kuwa yana nuna laifin da Allah ya shi zai gafarta mashi?
Badda na mutane a gaba ɗaya za a gafarta mishi. Cewa sun ma ba'a da zalikal qisas shine ana nufin yanzu in ya fara rayuwa ta musulunci, ran da ya fasa wani kai sai a fasa mishi. Yawa sai dai kisasi, amma magana akan cewa kuma za a yi mai haddi ko za a yi mai kaza ko a'a. Sai ce wal muradu bil hasanati was sayyiati allati kana azlafaha ma sabaqa minhu qabla al islam. Abinda ake nufi da kyawawan ayyuka da munana ana nufin waɗanda ya gabatar da su kafin musulunci. Wa hadha yadullu ala annahu yusabu bi hasanatihi fil kufri idza aslama. Wannan yana nuni ga cewa kenan idan kafiri ya musulunta to ana ba shi ladan ayyukan shi na alheri waɗanda ya yi a kafirci. Jama'a ne ta muku sharhin abin nan tun tsawon lokuta masu yawa saboda ku fahimci yadda abin yake. Wato idan kafiri ya kafirci, duk ta'adin da ya a kafirci gaba ɗaya, idan ya zo ya musulunta, sai wannan kalmar shahada ta rusa duk wancan mugun aikin. To ai a ɗabi'ar kafirai za ka samu wasu suna da halaye na mutunci ko na kyautatawa ko na tausayi, ko daga dabbobi ko daga menene. To waɗannan ayyukan, akwai kafirin da za ga yana da biyayya iyaye, akwai kafirin da za ga yana da zumunci, akwai kafirin da za ka ga yana ba kowa haƙƙin shi. Waɗannan ayyukan alheri da yake yi, to za a yi ta rubuta mishi ladansu yana kafircin, amma ba za a karɓa ba. Idan ya mutu a kafirci to sai a tafi ranar alkiyama sai a tattara ayyukan sai a watsa su. Shine wa qadimna ila ma amilu min amali, sai mu tinkari duk ayyukan da suka aikata, faja'alnahu haba'an mansura, sai mu watse shi, su kuma fa sai a yi wuta da su. Idan kuwa ya musulunta kafin ya mutu, waɗannan ayyukan sai a tattaro su sai a karɓa. Dama me ba a karɓa ba saboda bai da sharaɗin karɓe. Eh? Man menene? Man amila amalan a'a. Wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'min. Wanda ya aikin lahira sai ya kasance yana mumini sannan za a karɓa. Dan haka bai da imani to ba za a karɓa ba, amma za a rubuta ladan. To in ya imanin fa, to inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, wanda ya kyautata aiki Allah baya lalata aikin, sai a dawo sai a karɓa aikin shi. Ku karanta littafin al-Muhalla na al-Imam Ibn Hazm da littafin Silsilatul Ahadith as-Sahiha, za ku ga gamsassun bayanai akan wannan matsala. Da littafin Sharh Sunna na al-Imam Muhyi Sunna al-Hafiz al-Baghawi, Allah ya gafarta musu. To wannan kenan. Don haka sai yake cewa wa yumha anhu sayyi'atihi idza aslama, sannan kuma sai a share mishi ainihin wato munanan ayyukan shi idan ya musulunta, lakin bi sharti an yuhsina islamahu, sai dai fa da sharadin ya kyautata musuluncin shi. Kada kawai ya shigo musuluncin ne kawai ba wai da gaske ba. An fahimci wannan da kyau jama'a? Allah ya taimaka. Sai ya ce wa yattaqi tilka sayyi'at fi hali islamihi, to kuma sai ya rinka taka tsantsan da waɗancan munanan ayyuka waɗanda yake a kafirci a da ko, to yanzu in ya musulunta sai ya rinka taka tsantsan da su. Sai ya ce wa qad nassa ala zalika al-imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad ma ya kawo nassi akan haka. Wato Imam Ahmad ya amince da cewa ana rubuta wa kafiri duk ayyukan alheri da yayi, amma ba za a karɓa ba sai in ya musulunta a karɓa, in ya ki musulunta a lalata. Wa yadullu ala zalika ma fi sahihaini an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, jama'a ga wani hadisin ma da ya zo daga sahabi Ibn Mas'ud wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, wanda yake nuni ga wannan maganar. Wato jama'a wannan maganar fa ina son ku tsaya ku fahimce ta da kyau, kuma don Allah ku fahimci irin ɗabi'ar da nake gudanuwa a kai. Idan muna tattauna mas'ala, musamman mas'alar da na ga ta zama baƙuwa gare ku ko ga jama'a, sai in tsaya in yi bayani yadda kowa zai fahimta, sannan sai in ce a duba littafi kaza. To a haƙƙi na neman ilimi, To kai ɗalibi ba za ka zauna ba sai ka je ka duba littattafan nan, don ya zama kana da kammalallen bahasi da masaniya akan wannan mas'alar. To radda ta taso ba ruwanka da neman malamin. Yanzu ni ba zan iya tuna malamin da ya karantar da ni wannan mas'alar ba. Dan me? Ba wai an karantar da ni kawai shikenan sai kuma in koma in shantake. Sai ran da matsalar ta taso wai sai kuma in zo wurin malam, malam matsalar nan ma don Allah me ya karin bayani? Sai ka zo ka samu malam ran yana cikin bakin ciki bai ce fa ne ba, ba ma zai iya tuna matsalar ba tukuna. Ko kuwa ko kuma ka zo ka samu ya mutu. Saboda haka ɗalibai na gaskiya jama'a, ɗalibai na gaskiya wallahi ba sa haƙura game da matsala sai sun bincika ta, ba sa bari sai ta taso. Shi yasa idan matsala ta taso a Najeriya sai mu ji da ɗaliban da malaman duk sun gigice. Me yasa? Wai ba su da bahasi wanda suka tattala kafin matsala ta taso. Kamata ya ru'us na matsalolin aƙida, ru'us na matsalolin tauhidi, ru'us na matsalolin da suka shafi fiƙihu da larabci ya zama ka taɓa bahasi a kansu. To in abu ya taso ƙwaya-ƙwaya kana da ɗan abin da zaka ce. In kuma za a baka dare ɗaya to zaka bi daren sai ka koma sai ka bi, tunda ka taɓa binciken dama. Misali yanzu jama'a, a ce mutum yana da digiri na larabci amma bai san da yaya ake rafa'al musanna ba, bai san yadda ake nasabal musanna ba, bai san yadda ake jarrar musanna ba. Ismi na tasniya na mutum biyu, da me ake rafa'ar musanna, da me ake nasba, da me ake jarrashi, ka ce baka san wannan ba? Kamata ya ka taɓa yin wani bahasi a kai. To idan ka ji rikicin ya taso, wani ya ce ai almusanna a nemi shi rafa'a ne da ya, za ka iya turzawa. Kuma an ce aje a yau bincike, dama kai ka taɓa yiwa, sai ka je ka yi brush kawai, sai ka ɗan murza abin da dama ka abin nan, sai ka ƙara refreshing kanka, ka ƙara cajin kanka, sai ka yi naɗi ka fito. Ba ka tsoron kowa sai Allah in kana jin tsoron shi. Haka ne. Amma ku duba jama'a, matsala sai ta taso akan Annabi Isa zai dawo ko ba zai dawo ba, sai ga duk malaman Najeriya sun rikice. Me yasa? Matsala Annabi Isa zai dawo ko ba zai dawo ba tana daga cikin manyan-manyan matsaloli na aƙida. To ya kamata ya zama kafin ta taso kana da masaniya a kai, ba wai ya zama baka san komai a kanta ba, a ce kuma gobe za a yi taron malamai. To yanzu tunanin ma da za ka fara tukuna ina ma za ka je ka duba, saboda ga lokaci ya ƙure, ga matsalar ta yi girma a kanka kuma baka san komai a kanta ba. Yanzu jama'a ku duba ishu na shiya. Ni wallahi har yanzu kaina ya kulle, ya ɗaure, na rasa wai menene ya rikita mutane game da shiya. Kawai sai ka ji mutum ya ce siyan shiya ba kyau. Ni ban taba jin an ce siyan shiya ba kyau ba a duniyar musulunci, ban taba karanta inda aka faɗi haka ba. Duk malaman musulunci sun tafi akan halaccin siyan shiya. To amma a Najeriya sai ka ga malaman duk sun ruɗe shiya ɗin. Sai ka tambayi mutum tukuna me shiya, me shiya tukuna, bai sani ba. To baka sani ba amma ka ce ba kyau, kuma ka ruɗe, ka ruɗa mutane duk ka rikice, kana ta yawo da kaset. Ku ji fa wane ya ce wai ya halatta a sai shiya. La shiya din ai shiya riba ce. Wai ce maka shiya riba ce? Yanzu na ka naira 10,000, ka naira 10,000, ba 20,000 ba kenan? Sai muka ba yaro yana siyo rake, yana kankarewa, yana sayarwa a bakin shago. To yanzu ni ina da shiya kenan, kai ma mai 10,000 kana da shiya. To in muka so mu faɗaɗa abin sai mu ce za mu siyar da wannan kamfanin raken, don haka shiya naira 500 biyar, sai wani ma ya zo ya siya 500, wani ma ya zo, sai ka ga yanzu jalin raken ya zama 100,000. To yanzu wannan haramun ne? Wannan yanzu haramun ne? Wannan ne fa siyan shiya, ko kwaraken ne haram? To me yasa kawai wai ashe wai malaman Najeriya wai a zaune suke kawai, wai ba sa bahasi? Shi yasa sai kaga wai malami yana hira da mutane irin wanda jahilai suke a bakin hanya, a zauna ana ta hira, ana ta tuntsura dariya.
Ko kuma wai an kawo malami ziyara, wai an shimfiɗa tabarma, wai kawai wai hira ake yi. Malaman sunna aka kawo musu ziyara, mashhur ya ce idan Albani ɗalibai suka zo suka cika zaure, in ya fito ya samu ana hira sai ce hira, ya ce eh, ce a ba a hira a nan. Sai ce yana zuwa sai je kwaso littafai sai rarraba muku, ya ce to ku yi wannan hirar tukuna, yana fitowa. Mewa sai bayan awa 3 sai fito sai ce yawwa, waye haɗu da wata matsala da ta rikita shi a littafi? Sai a fara tattauna, sai ce to hirar da mu muke yi kenan. Amma ku zauna kuna hira haka, a aljanna ne ake hira jama'a. Alal ara'iki yanzuru, kana kallon wannan yana kallon ka, ana inna kunna inna kunna inna kunna, to ana hirar duniya kenan. Saboda ba sallah ba aiki ba cefane ba, to sai a hira. Ya kamata ɗalibin ilimi duk littafin da ya gani a duniya ya ɗauka wannan littafin shi yake jira ya karanta. Kar ka ɗauka wai wannan su malam wane kenan, ka ɗauka kai wannan littafin yake jira. Sai ka ɗauka ka taɓa karanta Subulu Salam? A'a. Sai ka ce to Subulu Salam yana jiran ka. Ka taɓa karanta Fathul Bari? A'a. Ka taɓa karanta Mukhtasar Khalil? Ka taɓa karanta kaza? Sai ka ɗauka duk jiran ka suke. To zai zama baka da lokacin hira. To na tabbatar ku in ka mutu kana wannan, in ka je wurin Allah kana da abin da zaka faɗi, saɓanin ka mutu kana hira. Ka waye gari ka zama kallalan ma ya qabi ma amara. Abin da aka ce ka yi ba kai ba, abin da ba a ce ka yi ba shi kai ta yi har ya hana ka abin da aka ce ka yi. Shine Bahaushe ke cewa kowa ya daka rawar wani zai rasa turmin daka tashi. Saboda haka jama'a, ya kamata mu gane gaskiya saboda Allah, in har muna son mi gogayya da duniyar ilimi, to tsakani da Allah tsarin da ɗaliban ilimi da malamai suke akai a Najeriya to yana buƙata a gyara shi. Littattafai ba ana ado da su a kanta ba ne, ana karanta su ne. Ana karanta su ne. A karanta su kuma a zauna cikin shiri. Matsala da ta faɗo sai zama kawai a dare ɗaya za ka iya bi kaɗan sake duddubawa sai ka fito. Kamar jarabawa ce jama'a. Ɗalibai yanzu a jami'o'i wai ba sa karatu ana koyar da su, wai sai jarabawa ta zo. In jarabawa ta zo sai ga ɗalibai sun haukace, wannan yana yawo da handout nan, wannan yana yawo bai yi wanka ba, wannan ya rikice yana neman ina zai je photocopy din wannan. A'a, wai me ake, wai za a yi karatu, wai za a fara jarabawa. Sai na ce a'a, kuna hauka ne, ai ba a karatu yanzu. Ai in kai karatu lokacin jarabawa ruɗewa za ka yi. Ai lokacin jarabawa hutawa ake, aje a zauna ana shan mirinda, ana kallon ganye, ana shaƙatawa, ƙwaƙwalwa ta yi fresh. To sai a zo sai a ɗan duba sama sama, dan dama an duba da kyau. Malam ya karantar da kai yau, ka je ka duba, ka yi nazari, ka fahimci abin tsaf, ka zauna da kanka ka rubuta note ɗin. Kar ka dogara da note ɗin malam, kar ka dogara da handout ɗin malam. To shikenan sai aka ce gobe za a rubuta jarabawa, sai ka ɗan kalli abin kawai, in ka kalle shi sai ka manta da shi, don dama ka riga ka.